'Yan ta'adda sun sake kutsawa tare da ɗebe mata ƙwaya ɗaya har uku ga ɗan ƙaramin yaro ɗaya mai suna Alamin har cikin gidansu.
Barayi suka riski gidan namu a Sokoto State, local government ina Gwaranyo. Duka matan aure ne guda uku aka ɗauke, kuma sun zo aure ne a cikin garin su da kuma kowane idan haka ita wannan wadda ake ce Manana tana da jariri, jiya ƙarfe 1 na dare ina jin kuka ne.
A daren ranar Laraban nan, wayewar garin yau Alhamis 20 ga watan 11 na shekarar 2025, rahotanni daga jihar Sokoto sun tabbatar da cewar 'yan ta'adda ɗauke da bindigu a hannunsu sama da su 15 sun danna unguwar Zangon Takure da ke ƙaramar hukumar Gwaranyo a jihar ta Sokoto, inda suka shiga wani gida da suka yi awon gaba da matan da suka je biki ƙwaya ɗaya har guda uku da ƙaramin yaron su mai suna Al'amin, wanda suka nisa da su cikin daji. Sai dai rahotannin sun bayyana cewa a ƙoƙarin tafiya da su ba a samu wani harbi ko cece kuce tsakanin juna ba, domin kuwa daman al'ummar yankin sun saba da irin wannan, kamar yadda guda daga cikin wanda al'amarin ya faru a gidansu, wato ɗaya daga cikin dangin su, ya tabbatar da hakan.
Barayi suka riski gidan namu a Sokoto State, local government ina Gwaranyo, Gwaranyo local government. Ana kiran unguwar tamu Zangon Takure. Duka matan aure ne guda uku aka ɗauke, kuma sun zo aure ne a cikin garin, sun zo aure ne a cikin garin. An yi auren yarinya yau da safe, suka ce za su kwanta yau da safe kowa ta koma a gidan mijinta. To sai ji abin ya riske su. Guda sunanta Nana, guda kuma sunanta Shafa, ba ta uku ita kuma ana kiranta, yadda dai muka kiranta muna kiranta Aisha. Sai ɗan ƙaramin yaro wanda an ka ɗauke kuma shi kuma sunan shi Aminu. Da kuma kowane idan haka ita wannan wanda ake ce Nana tana da jariri, ce ƙarfe 1 na dare ina jin kuka ne saboda an tayar wata jariri na, ni ina jin kuka ne ƙarfe 1 na dare. Ba 'yan ta'adda ne, saboda ka san a Sokoto local government ɗin Gwaranyo yana ɗaya daga cikin local government ɗin da ya sha wahala fara wannan duniya. Shi na ɗaya daga cikin sabon birnin ɗaya cewa ta yi mu shan wahala a Sokoto gaba ɗaya. Ba su mu tun da nake ba su taɓa zuwa da babur a ƙarin mu sun kaɗa mutane ba, da daddare suke shigowa, kuma idan sun ɗau mutane da daddare za su yi tafiya da su. Amma tabbas an gansu da bindigogin su, amma har suka yi komai suka yi komai ba bindige da suka halba, halbi ko guda ba su yi da daddare ba. A ƙasa suka je, an tabbatar da sun kai su 11. Babu ai dama kuma yanzu mu ba za mu wata magana ba har sai in sun kira. Dama idan sun ɗau mutum za a saurare su kwana ɗaya, kwana biyu, su kira su yanka abin da suke so. Yanzu dai yanzu ina tabbata ma magana da ake cikin gida ana can zazzaune, ba abin da aka jira illa a jira sakamako daga gare su. Saboda wannan ina gaya ma babu inda ma za mu kai a wurin jami'an tsaro, babu, saboda an yi ba abin ga ɗauki wurin jami'an tsaro, saboda an san ko an yi aiki banza ne. Kai mu halin da an ka kai muna a wannan ƙauyen ban ma san adadi ne ba. An ka guda biyu waɗanda an ka ɗauke kannai suke a gurin mahaifiyata, uwarsu guda ubansu guda. Sai kuma wanda an ka ɗauke ita kuma magajiya take a gurina, saboda magaji na aure da ita.
Kamar yadda kuka ji, ya shaida cewar har suka yi abin da suka yi suka gama ba su yi harbi ko guda ɗaya ba, amma dai sun je da bindigo a wannan dare, sun kuma kaɗa kan matan sun tafi da su cikin daji a kafa. Suka kutsa tare da ɗebe matan a cikin wannan unguwa ta Zangon Takure, da ya tabbatar da cewar zuwa yanzu tuna al'umma suka shiga alhini kuma suka yi jugun-jugun da sauraron kiran waɗancan 'yan ta'adda da irin kuɗin da za su yanka musu. Yana mai ba da tabbacin cewar ba wannan ne farau ba su a wannan yankunan na fuskantar irin wannan matsin lamba na 'yan ta'adda. Har kawo yanzu da muke gabatar muku da wannan labari, hukumomi ba su ce komai kan faruwar wannan al'amarin ba, wanda idan har sun maganta akai za ku ji mu da labarin. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.